Hangi masu tada ƙayar bayan Kurdawa suna saɗaɗawa zuwa Iran, suna shiga cikin ƙasar Iran yayin da Turkiyya ta kwarmata bayanan sirri wa rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran. Duk da cewa akwai gagarumin saɓani a tsakanin Iran da Turkiyya, ya aka yi haka ta faru? Jami'an leƙen asirin Turkiyya sun kasance masu sa ido akan masu tada ƙayar baya ta ɓangaren Kurdawa na ɓangaren cikin ƙasar Iraki, yayin da suke turawa ƙasar Iran saƙonni na leƙen asiri na al'amuran da suke tafiya a halin da ake ciki yanzu. Duk da cewa akwai gagarumar takaddama da rashin fahimta tsakanin Iran da Turkiyya, amma a wannan karo an ga wani sauyin lamari. Rahotanni sun ƙara da cewa 'yan leƙen asirin Turkiyya na musamman sun bayar da bayanan sirri intelligence ga rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran domin taimaka musu wajen kauda barazanar tsaro na haɗin gwiwa wanda ke haifar da tarzoma ƙwarai da. Wannan rahoto yana nuna wani sabon salo a ɓangaren siyasar yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake ganin haɗin gwiwar leƙen asiri tsakanin Turkiyya da Iran. Duk da cewa akwai gagarumin saɓanin ra'ayoyi da suke da shi a wasu fannoni ta ɓangaren siyasa da ke da tasiri a wannan yankin. A halin da ake ciki, Turkiyya tana fuskantar barazana daga ƙungiyoyi na 'yan tawaye ta ɓangaren Kurdawa, musamman waɗanda ke danganta tsakaninsu da alaƙa da PKK, yayin da Iran take kallon su a matsayin irin waɗannan ƙungiyoyi a matsayin gagarumin barazana a yankinsu da kuma tsaron ƙasarsu da kuma na cikin gida. Wannan ya sa buƙatun tsaro da suka rinjayi saɓani na ɓangaren siyasa aka kau da su a gefe, lamarin da ya tilasta wa ɓangarori biyun su haɗa kai a fagen leƙen asiri, domin dukansu wannan mutane sun kasance barazana a gare su. Haka kuma wannan haɗin gwiwa yana iya ƙara tsaurara matakan tsaro akan iyakokin Iraki, Iran da Turkiyya, tare da kawo sauyi ta yadda ƙungiyoyin Kurdawa ke motsi a yankin. Gefe guda kuma, wasu suna iya kallon wannan a matsayin tsoma baki ga gwamnatin Iraki, sakamakon Turkiyyan da ta kawo wannan bayanai bata baiwa gwamnatin Iraki ba, ta tura ne zuwa Iran kai tsaye. Waɗannan ke nuna alaman cewa duk da saɓani ta ɓangaren siyasa da wasu ɓangarori da dama da Turkiyyan take da shi da Iran, wato ashe idan an ga wani gagarumin al'amari domin maslahar ƙasashe guda biyun, za a watsar da wannan al'amari a yi fatali da shi, kamar yadda aka gani a halin da ake ciki yanzu. Ma'ana, a ɓangaren siyasa babu abokin gaba na dindindin, domin cimma wata maslaha akan iya jefar da gaba da ƙiyayya da aka daɗe ana yi a baya. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amari tsakanin Turkiyya da Iran? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kar ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.